To, gaskiyar abin da ya faru a bikin masana'antar Kannywood, duniya makwanta rikici, in ji Hausawa. Idan masu kallo ba su manta ba, mun alkawarta muku cewa za mu kawo muku dukkan abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood, mai daɗi ko mara daɗi. To, a wannan sati dai mun kawo muku wani abu da ya faru a bikin ɗaya daga cikin manya-manyan ɓangaren sarki na masana'antar Kannywood, Sarki Ali Nuhu kenan. Wannan biki ya ɗauki hankali, ya samu manya-manyan mutane, daraktoci da furodusoshi da manya-manyan jarumai a cikin wannan guri, wanda za mu iya kawo muku fuskokin jaruman da suka halarci wannan guri. Sannan kuma dukkan bikin abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood, sai wani abu ya faru. Masu kallo sa iya cewa menene ya faru? Na farko dai, ana yin attendance na mutanen da suke halartar biki idan ya faru, kamar yadda aka dinga kawo raɗe-raɗi akan jaruman masana'antar Kannywood Nafisa Abdullahi cewa ba a taɓa ganin ta halarci taro na masana'antar Kannywood ba, ko da biki ne. Amma an ga Nafisa Abdullahi ta halarci lokacin da aka ba wa Ali Nuhu girmamawa kujera ta CEO na wannan babbar kujera da aka bashi, MD Corporation Film na Najeriya. A nan ne aka gani, kuma jarumai da dama suka dinga zuwa ma suna yin hoto da ita, saboda wasu jaruman su ma a fim suke ganin ta, kuma jarumai ne na masana'antar Kannywood. Ga da yadda shirin ya kasance da kuma gaskiyar abin da yake faruwa a cikin shirin.